أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta muqaddimatul risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Muhammad Abba Aja na unguwar Mairi, garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 11 ga watan Shaban, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya dace da 30 ga watan 1, shekara ta 2026 miladiya. Darasinmu na yau shine darasi na 22. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu. Kafin mu ci gaba da karatu, za mu karɓi hadda. Wa zai ba mu hadda? Wane wanda ke bai taba yi ba? Wanda ke bai taba ba da hadda ba? Eh, a cikin gobe waye ne wanda bai taba ba da hadda ba? Ka taba ba da hadda? Kai ba ka bayar ko? Eh, ban ji ba. Kai waye sunanka? Ha, Abdullah. Kai kuma ba? Ha, Mudathir. Ayin yana kafin mim, saboda haka sai kai mana. Daga muryarka.
وأن على الله حفظة يرتبون أعمالهم ولا يسقط شيء عن ذلك ولا يسقط شيء
ولا يسقط شيء من ذلك.
ولا يسقط شيء من ذلك.
بارك الله فيك، فتح الله عليك. Malam karatu da ya gabata ya faɗa mana makomar rayukan ‘yan wuta, inda yake cewa ana musu azaba a cikin kabari. Muminai kuma Allah zai tabbatar da su idan aka yi musu tambaya ta kabari. Akwai tambaya ta kabari, fitnatul mamat. To tambayoyi da za a yi wa mu'minai, Allah zai tabbatar da su: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Sannan kuma akwai mala'iku da Allah ta'ala ya ba su aikin rubuta ayyukan mutane, suna rubuta komai da komai. Sai mala'iki cewa ko ba su rubuta ba, babu abin da zai buya ga ilimin Allah. Suna rubutawa ne domin tabbatar da adalci na Allah da kuma wato mutum ya san cewa ana rubuta aikinsa, wannan zai sa shi ya bar sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Yau kuma malam zai ba mu bayani akan mala'ikan mutuwa, kuma daga baya sai zai shiga bayani akan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam yake cewa Allah ya kara masa rahma: wa anna malakal mauti yaqbidu al-arwaha bi idni rabbih, wa anna khayra al-qurun al-qarnu alladhina ra'aw rasul Allah wa amanu bihi, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, wa afdalu as-sahabati al-khulafa'u ar-rashidun al-mahdiyun أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي رضي الله عنهم أجمعين. وأن لا يذكر أحد من صحابة الرسول إلا بأحسن ذكر، والإمساك عما شجر بينهم، وأنهم أحق الناس أن يلتمس لهم أحسن المخارج ويظن بهم أحسن المذاهب. ما نكتي وأن ملك الموت، لليكما mala'ikan mutuwa, ya ƙabilul arwaha, yana karɓar rayuka, bi izni rabbihi, da izinin ubangijinsa. Yana daga cikin abubuwan da ya wajaba a imani da su, akwai mala'ikan mutuwa, akwai mala'ikan Mutuwa. Kuma Allah ta'ala ya wakilta shi zai karɓi rayukan mutane, amma da izinin Ubangiji. Sunan shi malakul mauti, wanda shi na abin da ya zo a cikin nassi, amma kasancewar sunansa Izra'il, wannan bai tabbata a dalili sahihi ba. Malakul mauti, mala'ikan mutuwa. Allah ta'ala ke cewa: "Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un." Kul, ka fada musu, yatawaffakum, zai yatawaffakum, zai karɓi rayukanku, malakul mauti, mala'ikan mutuwa, alladhi wukkila bikum, wanda aka wakilta muku. Allah ya bashi aiki na karɓar rayukanku. Thumma ila rabbikum turja'un, sannan za a komar da ku zuwa ga Ubangijinku. A wata ayar Allah ta'ala ya nuna cewa shine yake karɓar rayukan bayinsa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allahu yatawaffa al-anfusa, Allah shi ke karɓar rayuka. A wata ayar kuma Allah yake nuna cewa akwai mala'iku da yawa suke karɓar rayuka. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafaza hatta idha jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. To babu cin karo tsakanin waɗannan ayoyi. Mala'ikan mutuwa yana karɓar rai domin shi ke mubashara, kai tsaye yake cire rai da. Sannan kuma tawaffatu rusuluna, manzanninmu, wana mala'iku da muka aiko su, za su karɓi rayuka, mana suna za su taimaka wa mala'ikan mutuwa. Sannan kuma Allahu ya tawaffa al-anfusa, Allah shi yake ba da dama a karɓi rai din. Idan Allah bai ba da dama ba, mala'ikan mutuwa da sauran mala'iku ba za su iya ba. An fahimta? Allah ya ce hatta idza jaa ahadakum al-maut, har idan mutuwa ta zo wa ɗayanku, tawaffathu rusuluna, manzanninmu za su karɓi wato rayukansu, wa hum la yufarriduna, ba za su yi sakaci ba. Ma'ana wanda lokacinsa bai yi ba, ba za su zo su ce za su karɓi ransa ba. Wanda kuma lokacinsa ya yi, Allah ya ba da umarni a ji a karɓi ransa, ba za su jinkirta masa. Shi ne ma'ana ba za su yi sakaci ba. Daidai lokacin da ya yi, lokacin na yi, ko second ɗaya ba za a ƙara ba. Second ta yi mutum ya je harkokinsa, ya yawo, ya dawo, zai shiga ƙofar gidansa sai ya faɗi ya mutu a ƙofar gidansa. In ya daga kafa zai sa cikin gida, amma ba za a ba shi wannan daman ba don lokacin ya yi, sai faɗi ya mutu a ƙofar gidansa. Mutum yana tafiya a cikin mota, ba za a bashi ya je inda yake so ba a cikin mota, sai mai liman yana huduba kan mimbari ranar Juma'a, ba za a saurara masa ya gama huduban nan ba, sai ka ji ya saki jiki ya faɗi, liman ya riga ya rasu. La yufarritu, ba su sakaci ba, lokacin yayi, a daidai wannan lokacin kowa zai tafi. Ta Allah ya sa mu cika da imani. A hadisin Bara ibn Azib ya nuna irin yadda mala'ikan mutuwa zai ɗauki rai, karɓi rai, sannan kuma sauran mala'iku suke taimaka masa. A hadisin Bara, manzo Allah ke: "Innal abda al-mu'min idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbal min al-akhirah." Mu'mini idan ya zo lokacin da zai bar duniya zai je lahira, nazala ilaihi mala'ikatu min as-sama, mala'iku za su zo daga sama, bidul wujuh, fuskokin su na haske, ka anna wujuhum ash-shams, hasken fuskokin su kace kamar hasken rana. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, tare su akwai likafani na aljanna. Banda mu likafani da kuke sawa mamaci mu'mini, to akwai likafani na aljanna da ake sa masa, ko ba za ku gani ba. Wa hanutu min hanutil janna, turare irin na wuta na aljanna, turare irin na aljanna, hatta yujlisuhu minhu maddal basar, thumma yaji'u malakul maut, malaikun mutuwa zai zo, hatta yajlisa inda ra'si, sai ya zo na kusa da kansa, wa yaqulu: Ayyatuha an-nafsu at-tayyiba, ya kai rai mai tsarki, ukhruji ila maghfirati min Allah wa Ridwan, ka fito zuwa ga gafarar Allah da samun yardar Allah.
Kaga innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaika alla takhafu wa la tahzanu. To a nan ana masa bishara. Fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fi istiqa. Sai ran nan ya fita yana daga dugo-dugo kamar yadda yake ruwa yake daga daga bakin salka. Salka abin da ake zuma masa ruwa na fata, Kanuri ana cewa sakki. To idan ka san aka cika da ruwa, ruwa mai yana daga, to haka nan rai nan yana daga. Ta yaya, ta yaya? Wannan ya fi ƙarfinka, wannan ba aikinka ba ne. Allah mahalicci ne ya ba da labari bisa ga harshen manzansa. Abin da ke wajibi a kanka shine ka yadda, kai imani. Fa yakhudha, sai mala'ika zai karɓi wannan ran. Fa idza akhadhaha, idan ya karɓi wannan ran, lam yad'uha fi yadihi tarfata ayn. Sauran mala'iku ba za su bar wannan rai a hannun mala'ika mutuwa ba gwargwadon kiftawar ido. Nan take wub za su karɓa. Fa yaj'aluha fi dhalika al-kafan, sannan su sa shi a cikin wannan likafani, wa fi dhalika al-hanun, kuma cikin wannan turare. Fa yas'aduna biha, sai su sama da shi. Mahallu shahid an hadisin dogo ne, inda kuma daga an kai sama za a masa bishara, za a sake dawo da rai din a sa cikin gangar jikinsa, a tada shi, a fara yi masa tambayoyi. Sannan hadisin ya yi bayanin irin yadda ake karɓan rai na kafiri da wahala. Da mahallu shahid a nan, abin da muke so a nan shine irin yadda mala'ikan mutuwa zai yi aikinsa da kuma irin yadda sauran mala'iku tawaffatu rusulna za su yi aikinsu. Wa anna malakal mauti yaqbidu al-arwaha bi idni rabbih. Ai mutuwa zahiri ana gani, sai da kawai ana ake so a gaya maka akwai abin da ake so a fadakar da kai. Mala'ikan, akwai mala'ika na mutuwa, shine yake karɓar rai, amma akwai mutuwa ko ya yarda ko tabbatar da mutuwa yana buƙatar aya ko hadisi? Eh, ai ko kafirai ba su yi inkarin cewa za su mutu ba, saboda me? Abu ne waqi'i hissi. Kakanka ya rasu, kakan kakanka ya rasu, dan uwanka yana rasu, kuma da yaje ba wanda ya dawo, shikenan. To abin da suke jayayya kai shine me? Za a sake tada su? Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Wannan shine abin da suka yi inkari. Amma mutuwa tabbas babu ja, ba wanda ya isa yi jayayya, saboda waƙi ne, kullum ana ciki. To in dai akwai mutuwa, me ya kamata a yi? Ai shiri, tanadi, shiri, tanadi, kai tanadi, kai tanadi ta hanyar wato aikata kyawawan ayyuka da nisantar zunubai, abubuwan da Allah ta'ala ya haramta. Kuma kada ka ɗauki wannan duniyar da zafi da girma, ka yi rigima kan wannan duniyar, saboda ko ka same ta ba dawama za ka yi ba, ba za ka ɗauki duniyar nan ka je lahira ba, a nan za ka bari ka tafi. Abin da zai amfane ka a duniya, irin yadda ka sarrafa duniyar nan wajen neman lahirarka. Dukiya ce Allah ya baka, ka gina lahirarka da ita wajen sadaka, yi wa addini aiki, taimakon gajiyayyu. In ilimi ne Allah ya baka, ka yi amfani da ilimin nan wajen ɗaukaka addinin Allah. In mukami ne Allah ya baka, ka yi amfani da wannan mukamin naka, ka taimaka wa mutane, ka taimaki addinin Allah. To in ka sarrafa duniyar wajen neman lahira, in ba haka ba kuma bayan wannan mata'un qalil, mata'ul ghurur, a nan za ka bari ka tafi lahira kuma ba abin da zai amfane ka. Sannan kuma yawan tuna mutuwa, yawan tuna mutuwa yana taimaka maka ka tuna ka wato wajen yin shiri da kuma wajen takaita buri. In ka tuna za ka mutu, in kana yawan tunanin za ka mutu, dole tabbas burinka zai ragu. In ma na tara, ƙarshen sa ne tafiya zan yi, wa bari zan yi in tafi.
Kuma galibi in ka tara da yawa, shaidan zai wasa da hankalinka, ba za ka ga aikin alherin ba, illa man rahim Allah. Sai bari nemi dukiya a taimaki addini, sai ka nemi dukiyar ka tara, kuma shaidan ya nuna maka har yanzu baka tara ba. Kana tara wa ce ma da saura, da saura, bari ka tara sosai tukun ka taimaki addini. Cikin wannan sai ka mutu. Kana da miliyan 40, kana da miliyan 50, an kawo maka gina masallaci na miliyan 1, ita kai jarinka bai ma kai miliyan 200 ba, ina kai ina gina masallacin miliyan 1? Ya ce gaskiya ne ba, bari sai na tara. Sai ka ba da naira 5,000, ga taimako na gudun, ga gudunmawa ta. Wannan ma sai ya nuna maka kayi aiki sosai, kayi ƙoƙari sosai. Sai ka kalli wani, wani ai ko naira ɗaya bai bayar ba. Haka ga ce kwasan wani ya mutu, shikenan magada su zo su raba, sai mai rigima kafin su raba. Kina ma ana bin ka bashi, a biya bashin, ce ba su yadda ba, ba dalili, ba shaida, su ba su yadda ba. Ko kuma a ce don me baka biya ba kana son da kana ranka, don me shi baba bai biya ba kafin ya rasu, saboda kawai za mu biya ba. Wannan fa ƴaƴanka da ka haifa ba, wanda kana tanadi saboda su, kana shan wahala, ka hana idonka bacci, ka kwana da yunwa, ka wuni da yunwa saboda su fa, amma ƙarshen ga yadda zai kasance. In kana so ka san rayuwarka bayan mutuwarka ya za ta kasance, ya mutane za su ɗauke ka, ya ‘ya'yanka za su ɗauke ka, ya iyalanka za su ɗauke ka, ka kalli wani abokinka da ya mutu, ka kalli wani a unguwarku da ya mutu, yaya yaransa suke tuna da shi, yaya ‘yan uwansa suke tuna da shi. To kai ma haka ne, abin da ya faru a unguwarka ga wani, haka kai ma zai faru gare ka. Ji Kanuri, a wakama mai shi ma kamu, abin da ya faru ga wani shi zai faru gare ka. Saboda haka kada ka ɗauka cewa ba in kai ka mutu yaranka sun mumine ne, ka kai su islamiyya, ka yi wawaye, yaranka Ahlus sunna ne, duk ba na ba ne. Fitinar dukiya, fitinar dukiya, dama da Allah ya baka ko da kaɗan din, ka yi wa kanka tarbiyyar neman lahiranka da dukiya kaɗan da Allah ya baka. Wanda baya ba da sanda yake da kaɗan, ko ya samu da yawan ba zai bayar ba. Ai tarbiyya ce, tarbiyyar imani na cikin zuciyarka. Baka dasa wannan tarbiyya ta imani a cikin zuciyarka ba, kuma a lokaci guda sanda ka samu dukiyar, wannan imani ba za ka yi ka gina shi ba. Yau da gobe ne za ka gina shi, kaɗan da ka samu kana bayarwa. Ka samu naira 100 ka ba da 5, ka samu 1,000 ka ba da 50, ka samu 10,000 ka ba da naira 200, ka samu miliyan 1 ka ba da naira 30,000, 40. To ha kana ci gaba kuma kana ƙara sadaka don kai wa kanka tarbiyya. To wannan shi ne abin da muka rasa, shi ne abin da muka rasa. Ko islamiyya ce, ko masallaci ne, ko matsaloli, inda duk mutanen unguwa kowa zai ba da kaɗan da yake da shi, kuma a sa tsari, ba sai an je ana fallasa ba. Shekara 2, 3 sai ka ji an gama masallaci, an yi aiki. To amma kowa yana jira wani zai yi. Don me yasa? Saboda muna manta da mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aksiru dhikra hadhihi ladhat. Hadisin Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Ku yawaita ambatan mai yanke, hadhi ma'ana qati'. In ka ce hadi ma'ana mai rusa, duk natijar da ya ce. Ku yawaita ambatan mai yanke al-lazzat, jin daɗi iri-iri. Al-lazzat ce jin daɗin cin abinci iri-iri, jin daɗin zama da iyalanka, jin daɗin kwanciya a gidanka mai kyau, jin daɗin hawa kyawawan motocinka, jin daɗin hira da shiga cikin jama'a abokanka, jin daɗin ka sa manya-manyan kaya ka more, jin daɗin tafiye-tafiye, musamman ga wanda yake da hali. Dama mutumin da yake dama shi ci da kyar, sha da kyar, shi ma ba shi ma akwai jin daɗin, amma bai kai irin mutumin da yake Allah ya masa ni'ima ta dukiya ba. Su ma ‘ya'yan naka da matan naka kana nan suna jin daɗi, ana musu dinki iri-iri, Suna hawan motoci iri-iri, suna zuwa makaranta iri-iri masu tsada, abubuwa da yawa sun da kana nan. Amma da zarar wanda aka ce Alhaji ya rasu, za a raba gado, shi ke na yara dukiyar su je su kashe, ko kuma in akwai 'yan uwanka su cuce su. Yaran da shi kenan bayan shekara 2, 3 su zamanto la haula wala quwwata illa billah. Kaga su ma an yanke musu jin daɗi. Me sanadi? Mutuwa. To manzo Allah ce ku yawaita, ba ku tuna ba, ku yawaita. Aka sai ma yawaita ambatan mutuwa a wata za ka tuna? Eh, a wata? A sati? Kullum? To kullum sau nawa? In za ka fita daga gidanka ka ce babu mamaki ba zan dawo ba. In ka zo kwanciya ba mamaki ka ce ba zan tashi. Duk motsin ka ce ba zan, bai yiwa wannan shine mu'amala ta ta ƙarshe. Amma wannan zancen ba daɗi ko? Ko ba zama ne? Ba daɗi. An hakika ne ba daɗi ma, na gana ce ba daɗi, akwai daɗi, amma ba daɗi. Amma dole ne. Ba daɗi ne, amma wannan shi ne zai maka amfani. Domin amfanin wannan din zai sa ka gyara halinka. Wata nan kana zaune haka kawai, kai shiru, kai ta tunani, ka kalli ɗakinka, ka kalli motocinka, ka tuna kuɗinka account ɗinka, ka kalli wardrobe ɗinka, irin manyan-manyan kayayyaki masu tsada. Wani yana da set 100, wani set 200, takalma set 80, zobe 50. Akwai su da yawa, da yawa akwai su. Ka kalle su ka ce, ba mamaki gobe zan rabu da waɗannan abubuwa. Kuma mai yiwuwa ne. Lafiyan ka lau, ka kwanta sai mai tashi. Yanzu muka rabu da shi, yanzu za ku yi waya da shi. Bayan kun aika ce waya, bayan awa da sace wani ya rasu. Yanzu yanzu muka yi waya da shi. Eh, yanzu yanzu kuka yi waya da shi. Lokacin sa ya shi ke. To shi yasa manzon ke cewa akthiru dhikra hadhihi ladhat. To mutum ya gyara halinsa, ya tuna mutuwa, ko mutum ya addu'a Allah ya bashi kyakkyawan cikawa. Sheikh Ibn Baz rahimahullah yake cewa idan mutum ya yi sujada, kada ya kuskura bai waɗannan addu'o'i guda uku ba. Domin amma sujud fajtahidu fi du'a fa qaminu an yustajaba lakum. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin halin sujada hali ne wanda bawa yake zamanto hali ne zai zama mafi kusa ga Allah. Aqrabu ma yakunu abdu rabbihi huwa sajid. Babu halin da mutum zai zamanto yana kusa da Allah kamar sanda ya aje goshinsa a ƙasa. To sai manzo Allah ya ce addu'ar da zaka yi a wannan yanayi ya dace ko tabbas Allah ya amsa. To Sheikh Ibn Baz ke cewa wannan hali nan mai tsada, ka roki Allah abubuwa guda uku da kada ka bari su kubce maka, ka dago daga sujada baka yi waɗannan addu'o'i ba. Abu na farko, mutum ya roki Allah, Allah ya tabbatar da shi akan addini, ya tabbata. Domin kana gani kamar kana kan addini, akwai abubuwan da za su zo su kawar da kai kan addini. Wadata, wani yana cikin talauci yana addinin sa lami lafiya, amma da zarar ya samu wadata sai bar addini. Wani kuma sanda yana da wadata yana addini, in shiga talauci sai ya bar addini. To abubuwan da za su kawar da kai fitintunu suna da yawa. To Allah, ka roki Allah ya tabbatar da kai, Allah ka tabbatar da ni akan addininka. Abu na biyu ya ce at-taubatu nasuh qabla al-maut. Ya Allah, ka arzuta ni da ke tuba ta gari kafin in mutu. Kada in mutu ban tuba daga zunubaina ba. Wani yana cikin zunubi kawai ya hatsarin mota ya mutu. Yana cikin zunubi ya kwanta ya mutu. Bai samu damar tuba ba. Ya Allah, ka arzuta ni da tuba ta gari kafin in mutu. Abu na uku yake cewa husnul khatima. Ya Allah, ka bani kyakkyawar cikawa. Ya Allah, ka tabbatar da ni akan addininka. Ya Allah, ka arzuta ni da tuba ta gari kafin in mutu. Ya Allah, kuma ka sa in cika da imani. Ka arzuta ni da kyakkyawar cikawa. Ce waɗannan addu'o'i guda uku kada mutum ya gushe yana yi idan Ya zo sujada, domin kada ka rudu da aikinka ko da iliminka. Kada ka riƙa jin cewa ni yanzu na haye, ai ni kam ba matsala. Fitintunu suna da yawa. To Allah samu dace. Sai malamin shiga bayani akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kusan duk littafin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a suna kawo bayani akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda sahabbai an samu rayuka da yawa a kansu. Akwai waɗanda suka yi guluwi a kansu, akwai waɗanda suka ƙi su. To matsaya ta Ahlus sunna, matsaya ita ce matsaya tsaka-tsaki, matsayi wanda ya dace da Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada a yi guluwi a kansu, kada a ƙi su, a zaunar da su matsayin da Allah ta'ala ya zaunar da su, a ba su matsayin da Allah ta'ala ya ba su. To shine suna kawo bayani wato akan sahabbai. A matsayinka na musulmi, ka san hakkin sahabbai a kanka, kuma ka san girman su a gurin Allah, ka san girman su a gurin manzon Allah, ka san yaya za ka ɗauke su. In ba haka ba, sai mutum ya je ya fada wata mummunar aƙida, aƙidar zagin sahabban manzon Allah, aƙidar ƙin sahabban manzon Allah, wanda kuma hatsari ne babba. To shi yasa suke kawo a bayani akan sahabban manzon Allah. Mai Tahawiya ya kawo mana ku? Ina masu Tahawiya, za ku tuna mana? Ba wanda ya hada Tahawiya nan? A nan babu? Ko su zo wani yau? Kai kare ne na saura? Ina saura? To me mai Tahawiya ce gare da sabon manzon Allah? Ka tuna. Ba kwa muraja'a ko? Kuna muraja'a ba Yusuf? A'a, kuna muraja'a? To, bismillah.
ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ونبغض من لم يحبهم وبغير الخير
Wa nuhibbu ashab rasulillah, wannan ya fara. Ga duka muraja'a. Kaji? Malaka wa anna khayral quruni. Lalle mafi alkhairin mutane, mana yana daga cikin abin da ya wajaba in imani da shi. Alqarnu wa da ahluz zamani, mutanen da suka rayu a zamani ɗaya su ne alqarn. Mutane wanda suka rayu a zamani ɗaya, shekara 70, 80 ko shekara 100, zamani ɗaya. Galibi misali kamar a kafin shekara 70, 80, 100, ai ba mu da mutane zamanin ba. Yanzu kafin shekara 90, in ba irin su baba ba, babu kowa a nan. Ba irin su baba, Allah ya bukaci rayuwarsu. Amma wanda shi ke da shekara 90 yanzu nawa ne? Su yanzu ba zamanin su ba ne. Amma in shekara 50, 60, 30, 50, wannan zamani ne. Yanzu bayan shekara 100 kuma muna nan? To ko su ne mutanen zamani. Alƙarn ma'ana mutanen da suka yi zamani da manzan Allah. Kuma ana nufin alƙurun, fa ma babu alƙurun, ana nufin ma'ana al'umam, al'ummu. To a nan wa anna khayral qurun, mafi alkhairin mutane kuma mafi alkhairin zamani kuma mafi alkhairin al'ummu, alqarnu alladhina ra'aw rasulullah, su ne mutanen da suka ga manzan Allah a cikin wannan al'umma. Kuma a duk duniya ma, in ka cire annabawa, duk duniya tun da aka yi halitta, in ka cire annabawa, annabi Adam da waɗanda suka biyo bayan sa har suka manzan Allah, babu wasu mutane gaba zamaninsu, mutane wanda suke da falala da daraja kamar sahabban manzan Allah. Shi yasa idan ba ku manta ba, mun kawo magana Ibn Taymiyyah da yake la kana har na ci ku maimaita ku za ku iya tunawa? Ba zai iya tunawa?
To in ba ku faɗa ba, za a dakatar da karatu ba. Na ce har ku maimaita har sau uku. Me ya ce? Na? Barakallahu fik. La kana wala yakunu mithluhum. La kana wala yakunu mithluhum. La kana wala yakunu mithluhum. Ba a taba samun irinsu ba, kuma ba za a sake irinsu ba. Ba a taba samun irinsu ba, kuma ba za a sake irinsu. Wa anna khayral quruni alqarnu alladhina ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa amanu bihi, suka imani da shi. Thumma alladhina yalunhum, sai wanda za su ke biye da su. Thumma alladhina yalunhum, sai kuma sannan wadanda suke biye da su. Wannan hadisi ne na manzon Allah a cikin Bukhari da Muslim: khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum. Mafi alkhairin mutane su ne sahabbaina wanda na rayu tare da su, sai waɗanda suke biye da su, sai waɗanda suke biye da su. Su ne mafi alkhairin mutane. Malam ya ce alladhina ra'aw rasulullahi, waɗanda suka ga manzon Allah. Amma sai mutum ya ga manzon Allah da idonsa kafin ya zama sahabi? Sharadi ne wannan? Me ya sahabi? Waye sahabi? Eh, wanda ya gamu da manzon Allah, ba wanda ya ga, wanda ya gamu da manzon Allah, ya imani da shi, kuma me ya mutu. Abu guda uku: wanda ya gamu da manzon Allah, ya yi imani da shi, kuma me, wanda shine sahabi. Kar kuma gobe in tambaye ku waye gum, waye sahabi? Wanda ya ga manzon Allah, a wanda ya gamu da manzon Allah, ya imani da shi, kuma ya mutu. Ku riƙe ku? Wanda ya gamu da manzon Allah na farko, ya imani da shi, kuma me, ya mutu akan imaninsa. Ba girgiza kai ne yanzu ba, ku riƙe shi ne magana. Don ba da haka ba, wannan nanatawa yana da kyau, tambaya cikin karatu. Wani haka yana kallon ka yana ce na'am na'am, amma hankalinsa yana wani gurin daban. Hankalinsa yana wani gurin daban. Kawai yana kallon ka da idonsa. Musamman in baya bayan nan, wani man ya sun koyar da kai tunanin da yake, Allah kar ya san abu da tunani tunani. To shi yasa ni kullum ina na fi gamsuwa da sa ƙananan littattafai. An samu yawan littattafai, mutane ba fahimta suke ba, ko ba su da lokaci mutane yanzu. Manya-manyan littattafai na ɗaliban ilimi ne wanda sun yi nisa. To yanzu ba na sa mana Buhari, babu laifi, a sa mana Sunan Tirmizi, babu laifi. Amma ni ya alakar ka da Arba'una Hadith da Lakhdari? Yanzu ƙananan littattafai mutane sun raina, tsakani da Allah ba. An ta misali yanzu an ce misali za mu sa Lakhdari, a Lakhdari kuma, ai Lakhdari mun karanta, ina tuna, ina jin ai Lakhdari na karanta shi. Ai Lakhdari mun karanta shi ai shekara 20 baya. Eh, shekara 20 baya, amma mai ƙarfi a cikin su ka duba gamsu da irin wannan, inda karatu na ɗaliban ilimi ne zalla. Wannan karatu ya haɗa ko mafi yawan ba masu karatu ba ne, su zo saboda fa'idanta. In ka sa babban littafi zai riƙe wani abu, amma ya fi ƙarfinsa. Ɗalibin ilimin an ba muraja'a ya fi ƙarfin shi. Ba ga shi na ƙananan tambayoyi muke tambaya, amma kowa ya shiru yayi. Saboda ba muraja'a, rayuwar sai a hankali yanzu, sai a hankali. To irin wannan karatu, wannan karatu ne wa'azi, wa'azi ne, karatu ne wa'azi. To a sa ƙananan littattafai kuma cikin lokaci kaɗan za a sauke. Ba ga shi yanzu mun sauke Tahawiya, yanzu wannan mukaddimar kaɗan ya rage. Amma an da misali yanzu inda musa Sunan Tirmizi ne tun farko, mutane yanzu ba su da lokaci. Eh, kai malamin za ka amfana in an yi rikodin nan gaba, ko mutane za su saurari karatu za su, amma waye zai saurari karatu yanzu? Karatukan sun yawa. Yanzu kowa WhatsApp group nawa yake da shi? WhatsApp duka karatukan na group da ake karatuka da ake tura maka nawa a wuni? Karatu nawa ake tura ma? Karatu nawa ake tura ma a wuni?
Kuma kusan kowanne karatu awa ɗaya ne. Kana lokacin ka saurari karatu guda uku awa 3? Kana da wannan lokacin? Ta shi an yi rikodin, za a saurari karatu, ina kake da lokacin saurari karatu yanzu? A karatu biyar, shida, in ma za ka zaba, to ina lokacin sauraron? Kuma abu irin ya araha fa, mutane ba za su kula shi ba. Tafiyar dan adam, idan abu ya zama ta araha, ba zai ga kimarsa ba. Ba sha sa ba, idan mutum ya samu kuɗin gado, nan da nan zai kashe. Yan siyasa wanda suka samu mukami suka tara kuɗin al'umma, irin da suke kashe kuɗi, da dan kasuwa wanda ya fara da jarin naira 10,000, 100,000, har ya kai miliyoniya, kashe kuɗin su dai ne? Eh, shi wancan bai san kima abin ba, kawai biro zero ne, zero uku ko huɗu ne ya tara. Shi wancan ya je ya wuni a kasuwa, ya yi tafiya, ya hana idonsa bacci, ya ji yunwa, ya sha wahala tukuna ya tara. Shasa ba zai yi facaka da kuɗin ba. Ba haka ilimin ba, in yara mutane masu ka kimarsa, wanda zarar kuma za ka kimarsa ba, kuma ba za a yi ba. Gashi ana ta karatun, nawa ne masu haddacewa? Ina masu saurari karatun su riƙe? Saboda ya araha, kana zaune kan gadonka kana kallon malami yana ba da ilimi. To almuhim, mun shiga cikin wani zance daban. Duk abin da ya kawo wani shine bayanin sahabi, waye sahabi. Saboda haka wanda ya gabu da manzon Allah, ya imani da shi, kuma ya mutu akan imani. To mana ya ce ra'au, wanda sun ga, yana magana bisa galibi ne, kusan mafi yawan sahabai sun ga manzon Allah da irinsu. To amma hatta makaho ya shiga ciki, irin su Abdullahi ibn Ummi Maktum, nan ya gamu da manzon Allah. Malam ke cewa wa anna khayral quruni alqarnu alladhina ra'aw rasulullah, su ne zamani ko mutanen da suka ga manzon Allah, wa amanu bihi, kuma suka imani da shi, suka zama mafi alkhairin mutane, saboda Allah ta'ala ya fifita su. Ta yaya suka samu wannan fifiko? Na farko, kasancewarsu sun yi abokan, sun zauna tare da manzon Allah, sun yi abota da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da shi, sun masa hidima, sun taimake shi, sun taimaki addininsa, sun kare manzon Allah, sun yi jihadi, sun ba da dukiyarsu, sun ba da rayukansu, sun sha wahalhalu iri-iri. In ka karanta tarihinsu, sun sha wahalhalu iri-iri, yunwa, tsoro, ba abin da ba su gani ba, saboda ɗaukaka addinin Allah. To sha sa Allah ba su wannan matsayi, kuma Allah ya bayyana falalarsu a cikin Alkur'ani a gurare da dama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falalarsu a cikin hadisai da dama. Mun sha jin waɗannan ayoyi, amma babu laifi mu sake nanata su, saboda albarkaranta waɗannan ayoyi da fassara su akwai albarka a ciki. A kada dan kaji aya sau da dama ko hadisi sau da dama, kaji wani guri ko wani karatu ana yi, an zo ana kawo waɗannan ayoyi da hadisai, ka ji a ranka cewa a wanda ai mun sha ji, ba san wannan, mun sha ji, a wanda ai mun sha ji, eh mun sha, ka sha ji, amma ka tasirantu da ayar, ayar ta shiga jikinka, hadisi ya shiga jikinka. Ba wa mana mun sha ji ba, ko sau dubu kaji an zo ana nanatawa, sai ka nutsu ka saurari ayar kamar baka taba ji. Wannan shine alamar imani, wannan shine alamar girmama Alkur'ani da ayoyin Alkur'ani. Ana cewa manzon Allah ya ce hadisi, ka karantar da shi, kai ma ka fassara shi sau da dama, ka mai da hankali ka nutsu ka ji, wanda shine alamar girmama hadisin manzon Allah. Yana daga cikin alamun girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان Radiyallahu anhum, mutanen farko, muhajirun da ansar, waɗanda suka bi su da kyautatawa, Allah ya yarda da su. Shaida ce daga Allah. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum. Allah ce Allah ya yarda da mu'minai lokacin da suke maka mubaya ƙarƙashin bishiya. Allah ya bayyana da abin da cikin zukatansu, ya saukar musu da nutsuwa, sai ya saka musu da ƙuri na kusa. Sulhul Hudaybiya ko Fathu Makka. Maza Allah ya sulhul Hudaybiya, ana nan ana tattaunawa da kafiran Makka. Ya aiki Sayyidina Uthman ya je ya fahimtar da kafiran Makka cewa bai zo Makka dan yaƙi ba, ya zo ne domin ya yi umra. Kafin ya dawo sai aka yada jita-jitan cewa an kashe Sayyidina Uthman, wanda a ka'ida dan sako ba a kashe shi ko ana yaƙi. A ka'ida kuna yaƙi, ana wata ƙasa da wata ƙasa ana yaƙi, sai kuka aika dan sako ya je, ba za a kame shi ba, za a kashe shi. Wannan yana daga cikin ka'idojin yaƙi, ko da can ma akwai shi. To sai abin ya dami manzon Allah, sai manzon Allah ce dole sai an ɗauki fantsan Usman. Ba su dan yaƙi ba, amma tun da aka samu wannan canji, sai manzon Allah ce ai dole sai an je an ɗauki fantsar Usman, saboda ka zo a yi mubaya'a. Aka zauna, manzon Allah ya zauna, sahabbai suke masa mubaya'a kan cewa lallai za su yi su yaƙi su ki fansar Usman. Ba an yi wannan tukuna sai ya suka samu labarin cewa ashe labarin da aka yada da farko bai tabbata ba, kashe Usman. To shine Allah ya yaba musu akan wannan. To shine manzon Allah hadisi ke cewa la yadkhulu an-nara insha Allah min ashabi shajarati ahadun alladhina bay'u tahtaha. Duk wanda suka yi mubaya'a ƙarƙashin bishiya, to babu ɗaya daga cikin su zai shiga wuta, duk ɗan aljanna. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه زوا رشان الله يبارك سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Daga da alamomin za gane su da alamar sujada, suna neman falala daga Allah, yardar Allah suke nema, masu tausaya wa junansu, amma sun gamu da makiya kufar ba su tsananta. Kufar da ake nufi ana ma'ana makiya wanda suna yaƙi da su, amma kafirin da kuna zama lafiya da shi ba maganin tsanantawa. A shiddawa al kufari ba wai masu tsanantawa kowane kafiri ba, a kafirin da suna yaƙi da su, amma kafirin da ana zaman lumana da shi, kyakkyawar mu'amala. La yanhaakum Allahu 'anil ladina yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Allah ya sanya san imani a cikin zukatan, ya sanya, ya sa kuna san imani. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata imani a cikin zukatan. Wa karaha ilaykum al-kufr, ya sa kuna kin kafirci, wal isyan wal fusuqa, da fasikanci, wal isyan, da sabo. Allah ce ulaika humur rashid, wadanda su ne shirye. Allah ya ce ya sa suna son imani, habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allah ya ƙawata imani, imani ma yana da ado a cikin zuciyarsu. Kuma bai tsaya nan ba, wa karraha ilaykum al-kufr, ya sa kuna kin kafirci, wal fusuqa, da fasikanci, wal isyana, da sabon Allah. Bai tsaya nan ba, ya ce ulaika humur rashid. Me kake so bayan wannan? Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyata al-jahiliyyah, lokacin da kafirai suka sanya wa zukatansu fariya da girman kai irin na jahiliya.
Mana lokacin da za a yi sulhul Hudaybiya suka hana, kafin a yi sulhul Hudaybiya suka hana manzon Allah shiga garin Makka, ba ka shiga ba. Suka yi girman kai, suka yi fariya, suka yi taurin kai, suka hana shi shiga. Allah ya ce, fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. Allah ta'ala sai ya saukar wa manzansa nutsuwa, wa alal mu'minin, ya saukar da nutsuwarsa ga mu'minai, wa alzamahum kalimatat taqwa, ya lizimta musu kalmar, ma'ana kalmar taqwa ba sa rabuwa da ita. Kalmar la ilaha illallah, kalmar taqwa ba sa rabuwa da ita. Wa kanu ahqqa biha wa ahla, su suka fi dace da tsoron Allah da la ilaha illallah, kuma su ne mutanenta, mutanen tsoron Allah, masu tsoron Allah. Ka duba irin yadda Allah ta'ala ba su shaida: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا. Waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi, da kuma waɗanda suka ba da mafaka, mutanen Madina kenan, wa nasaru, suka taimaki manzon Allah, suka taimaki addinin Allah, ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'minai haqqan, da gaske. To ayoyi da suke magana kamar na sahabban manzon Allah, Allah ya ce lahum maghfiratun, gafara, suna da gafara, wa rizqun karimun, da arziki mai daraja gidan aljanna. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan. Waɗanda suka kafin a sulhu Hudaybiya, kafin a buɗe garin Makka, suka yi imani, suka yi jihadi, suka ba da nafaka, wa za su waɗanda suka yi baya, suka ba da, sun yi imani, suka ba da nafaka bayan sulhul Hudaybiya, bayan an buɗe garin Makka, matsayin su bai kai waɗancan na farko ba. Ko Allah ya aje shi a matsayinsa, amma a ƙarshe wa kullum duk Allah ya musu alƙawarin gidan aljanna. Allah yana saba alƙawari? Allah yana saba alƙawari? Wani yanzu ya ce ayan bayan rasuwan manzon Allah sahabbai sun canja, kuma Allah ya ce ya alƙawari za a ba su aljanna. Allah ba saba alƙawari. In ka so hadisai, manzon Allah sun sake cewa an-nujumu amanatun lis-sama, taurari kariya ne ga sama, domin an yi tashin kiyama taurari za su faɗi, kuma sama za ta yi rauni. Fahiya wahiya, taurari idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadar mana tasaqatat ala al-ard, za su faɗi, taurari za su rabu da sama, sama za ta yi rauni, za ta tsatsage, idan sama'un shaqqat. To mazala ya ce taurari kariya ne ga sama. Yake cewa fa idza dhahabat an-nujum, idan taurari suka tafi, ata sama ma tu'a, shi abin da aka yi alƙawarin za ta sami sama zai sami sama, sai abin ya sami sama, ma'ana ta tsatsage, ta yi rauni. Sai maza ana amanatun li ashabi, ni kariya ne ga sahabbai, matuƙar ina zaune a cikin su suna zaune, za su zauna lafiya, ba fitina, ba jarrabawa. Fa idza dhahabtu, idan na tafi, ata ashabi, zai zo wa abokaina, ma yu'adu, abin da aka musu alƙawari. Ma'ana za a samu jarrabawa, za a samu fitina. Manzo Allah ya bar duniya, akwai wanda suka yi ridda, akwai wanda suka hana zakka. Da Sayyidina Umar aka zo aka kashe shi, Sayyidina Uthman aka kashe shi, Sayyidina Ali aka kashe shi. Musulmi kariya ne ga sahabbaina. Idan na tafi, abin da Allah ya ɗaure zai kaddara zai zo wa sahabbaina. To wannan zai nuna maka rayuwar nan ba za a rabu da jarrabawa, tunda wancan manya-manyan mutane ga irin jarrabawa da Allah ta'ala ya musu. To sai manzo Allah ke cewa wa ashabi amanatun li ummati, kuma sahabbai na kariya ne ga al'ummata. Mutukar sahabbai sana nan, babu bidiyoyi na addini. Yace fa idza dhahaba ashabi, idan sahabbai na suka tafi, zamanin sahabbai ya kare, ata ummati ma yu'adu, abin da Allah ya alƙawari zai faru a cikin al'umma sai su fara faruwa. Ƙarshe ƙarshen zamanin sahabbai munanan akidu suka fara bayyana, babu kaddara, cikin murji'a, su wane da wane. To wannan yana nuna Lalle sahabbai suna da daraja. Matukar sahabbai suna da cikin al'umma a zamanin su, kariya ne ga al'umma. Amma tafiyar su ta zama don jarrabawa ga al'umma. La tasubbu ashabi, manzo Allah ce kada ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi bi yadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhud ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Hadisin Bukhari da Muslim. Ce kada ku zagi sahabbaina, na rantsa da Allah da raina ke hannunsa, da ɗayan ku zai ba da sadaka na zinariya yawanta ya kai girman dutsen Uhudu, darajar wannan ba za ta kai mudu ɗaya da sahabi ya bayar ko rabin mudu ba. Zinariya fa, zinariya ko cikin tafin hannu ƙaramin arziki ne. Dutsen Uhudu kilomita nawa girmansa, fadinsa da tsawonsa? Ko zinari gold ya kai haka yawansa. Mutum ya kai na yau ka doka ka ba da sadaka, ba zai kai rabin mudu ko mudu ɗaya da sahabi ya bayar bisa sabilillahi, saboda darajar zama da manzon Allah, saboda hidima da suka yi wa addini. Mun fahimta? Mana ce wa anna khairan nas wa anna khairan, wannan mafi alkhairi ya shafi imani, su ne mafi alkhairi wajen imani zamanin su, su sahabbai, mafi alkhairi wajen ilmi, mafi alkhairi wajen aiki, mafi alkhairi wajen halaye, mafi alkhairi wajen fahimtar Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Saboda haka in dai haka ne sai mu koyi da su. Wani sahabi yake cewa mun kasance muna barin babi 70 na halal gudun kada mu fada cikin babi ɗaya na haram. Abubuwa 70 na halal suke bari gudun kada su aikata haram ɗaya. Kai na yau fa. Kuma darajar sahabi ba a samu da yawan ibada, da yawan karatun Alkur'ani, da yawan zikiri. Ta hanya ɗaya tilo za a samu darajar zama sahabi, shine me? Gamuwa da manzon Allah. Qadi ya take cewa fa inna fadilatu suhbati wal liqa walau lahdatan la yuwaziha amal. Mutum ya zama sahabi ko na lokaci ɗaya ne, ba wani aiki da mutum zai kai wannan matsayi. Ka zama sahabi dan sai ka gamu da manzon Allah. Wala yunalu darajatuha, ba a samun wannan darajar bishayin da wani abu. Wal fada'ilu la tu'khadhu bil qiyas, kuma falala ba a doka da qiyasi. Tunda aka ce kaza, to wannan ma zai zama da falala. Tunda aka ce kaza, a wannan abun yana da falala, sai an samu nasi. Ibn Hajar yake cewa alladhi dhahaba ilayhi al-jumhur anna fadilatu as-suhbati la ya'diluha amalun li mushahadati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zama sahabi ba wani aikin da darajar da za ta kai shi, saboda ana samun darajar sahabi ne da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ƙara wa sahabban manzon Allah daraja, ya ƙara yarda da su, mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon wato kiyaye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ƴan wasu ma da shawarar cewa kafin mu yi hutun Ramadan mu kammala. To amma kuke za mu kammala, za mu rage bayani. Mu tafi da muka ɗauka, inda muka tsaya mu tsaya, ko mu sauri mu kammala? Wanda kuke so? Eh? Ban ji ba? Muka san kuma kun sani ba za mu je dabbar kafin Ramadan muke hutu. Saura sati 2, sati kwana 10. Maka baki da bai wuce mu yi karatu nawa ba. Ko iya yawa ba karatu nawa? Iya yawa karatu biyu. Cikin karatu biyu za mu yi ne. Kammala mu saboda babu gaggawa. In so abin da muka, inda muka tsaya muka tsaya, saura kuma Allah kan bayan Ramadan sai mu karasa. Babu gaggawa cikin ilimi. Allah sa, Allah ya fahimtar da mu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta na gaskiya. Allah ya ba mu zama lafiya. Allah ya raba mu da sharrin makiya waɗanda suke nufin wannan ƙasa da sharri. Allah ya kare mu daga sharrin su. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Subhanaka.